Wasu rahotanni daga cikin gidan ƙasar Amurka sun bayyana yadda wani jami'in kai abinci, ma'ana mai delivery, ya tsallake rijiya da baya daga shiga komar rundunar ICE, ma'ana ƙungiyar Custom da Immigration ta cikin gidan ƙasar Amurka. Kamar yadda za ku ga a cikin wani bidiyo da na ɗora muku a nan sama, an nuna mai kai abincin yana ƙalubalantar yadda jami'an na ICE suke gabatar da ayyukansu a cikin gidan ƙasar Amurka. An ce magana ya musu ta fatar baki, bai gaya musu wata ba'a ko kuma wata bakan magana ba, amma jami'an a ƙarshe sun yi yunƙurin kama mai sai da abincin, inda Allah ya taimake shi ya hau kan mashin ɗinsa ko kuma in ce kan kekensa, inda da ƙyar ya samu ya tsere ta hanyar zizzille musu. Mai kai abincin ya yi amfani da gaggawa gurin zizzille wa jami'an tsaron, wanda aka tabbatar da cewa Allah ne kaɗai ya taimake shi ba su kai ga damƙe shi a lokacin ba. Babu rahoton samun rauni ko kuma lalacewar dukiya a yayin al'amarin, sai dai abin ya kasance wani babban abin raha da al'ajabi kuma abin tattaunawa a tsakankanin jama'a. Hukumar ICE da tana ci gaba da samun ƙalubale sakamakon ayyukanta a ciki da wajen ƙasar Amurka, inda bidiyoyin jami'an hukumar a baya-bayan nan sukan yi trending, ma'ana suka yi tashe a cikin shafukan sada zumunta, inda a baya-bayan nan ma aka tabbatar wani mahari ya buɗe wuta a babban ofishin hukumar, inda ya halaka waɗansu ɗaurarru guda biyu a cikin ofishin. Sai dai a harin an tabbatar da cewa wani jami'in hukumar bai raunata ba, yayin da ake ci gaba da samun damuwa akan karuwa hare-hare a tsakanin ofisoshin al'ummar. An da zargi al'ummar ta ICE, ma'ana rundunar, da rashin iya aiki, yadda za a ga bidiyoyin suna yawo a shafukan sada zumunta inda suke kama jama'a, kamar wani bidiyo da ya nuna a baya lokacin da wani jami'in ICE yake tunkuɗe wata mata wadda sai ta faɗi ƙasa sakamakon cewa jami'an hukumar sun tsare mijinta, ta nemi musu magana akan bayyana musu cewa mijinta ba shi da laifi, a sakan mata miji, yana jami'in ya amfani da ƙarfi gurin tunkuɗe matar har sai ta faɗi ƙasa. Sannan a baya-baya ma an ga wani bidiyon jami'an na ICE sun danne wani mutum, yayin da mutum yake kiran a taimaka masa, yake tabbatar cewa shi dan cikin gidan ƙasar Amurka ne, shi ba bako ba ne ba. Kasance hukumar ta kasance hukumar kula da baki da kuma masu shigowa 'yan gudun hijira a cikin ƙasar ta Amurka, yayin da mutum yake faɗa cikin ƙaraji cewa shi fa ba Amurke ne, shi fa ba bako ba ne ba, yayin da yake neman agaji daga wani amininsa wanda kyamara bata nuna fuskarsa ba, wanda yake bayan fage. Sai dai an ga guda daga cikin jami'an hukumar ya sa hannu a ƙasa ya danne hannun wanda suka kama domin hana shi tashi, yayin da yake nuna cewa jami'ai guda biyu ne suka amfani da ƙarfi gurin danne wanda suka kama a kan ƙasa, yayin da wanda yake yunkurin neman ɗauki daga wanda daga cikin ko abokinsa ne a bayan fage, aga jami'in hukumar ta ICE ya ɗauko bindiga tare da yin kukin ya saita wanda yake yunkurin kawo ɗaukin, inda aka ji mai kawo ɗaukin da bayan fage wanda kyamara bata ɗauke shi ba yana cewa, "Ni kake nuna bindiga? Harbi na za kai?" Ma'ana dai yana ƙalubalantar yadda jami'in yake yunkurin nuna shi da bindiga. Ra'ayin jama'a dai na bayyana ƙalubale akan yadda jami'an na ICE na ƙasar Amurka ke gudanar da ayyukansu, wanda ake zargin ƙara samun tashe-tashen hankula tsakaninsu da 'yan ƙasa da kuma baƙi sakamakon yadda suke nuna ƙarfi da wuce gona da iri a gurin gabatar da ayyukansu.